Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da haka, sanin da kasancewa da ku a cikin shirin Fatuwar Rahama, shirin da bisa al'ada yakan karɓi tambayoyinku wanda suke da jibi da rayuwa da kuma addini ta hanyar miƙa su ga babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a sashen nazarin harkokin shari'a musulunci na Jami'ar Bayero ta Kano, wanda bisa al'ada shi yakan amsa waɗannan tambayoyi naku. Kuma kamar kowane mako mukan ƙara tuna masu kallo sauraro hanyoyin da ake bi aiko da waɗannan saƙonni. Akwai rubutaccen sako na waya wanda akan aiko rubutaccen takaitaccen rubutu, wato text message, da kuma hanyar sadarwa ta WhatsApp. Akwai lamba 07036041455, wato 07036041455. Sai kuma adireshi na imel na fotorahama@yahoo.com da kuma dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin masu sauraro da masu kallo, mu ne malam barka da zuwa. Kuma suna na fiya ya wani rana ta Lahadi a 27 ga watan Rabi'u Sani, hijira ta 1442, daidai da 13 ga watan Disamba 2010, wato 2020, wanda kai sai za mu tafi ga malam domin ya sallama kuma mu dora ga tambayoyin da aka tanada akan kallau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan ba manta ba, a makon da ya gabata mun karanta wata tambaya wadda lokaci ya riga ya mana halinsa, wanda hakan ya sanya yau za mu fara da wannan tambaya. Tambayar da ita ce, malam ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, menene hukuncin wato tawilin da wasu suke na cewa dukkan mazhabobin malaman fikihu an ciro su ne daga Alkur'ani da Sunna, duba da cewa wasu daga cikin fatawoyin akwai cin karo Alkur'ani da hadisi kuma babu cin karo?" Daga Husaini Awwal Ya'u.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mazhabobi da ake cewa mazhabobi, abinda ake nufi shine bayanai da malamai suka yi dangane da hukunce-hukunce na addini wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar a littafinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadisansa. Kamar sanin kowa ne cewa Allah subhanahu wata'ala ya danganta bayanin abin da ya saukar na ayoyin Alkur'ani zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan shi kuma malamai waɗanda suka zo bayansa suka zanto magadan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yi wa al'umma bayani. Ko wannan bayanai dukkaninsu sun haɗu akan madogara guda ɗaya, musamman ma akwai abin da ake kira masadirut tashri, wato hanyoyin da a nan ne ake samun abin da za a kira shi shari'a, wato madogara ta shari'a. Wannan madogara ta shari'a akwai wanda aka yi ijma'i akan ta, dukkansu sun haɗu a kansu, kamar Alƙur'ani madogara ce ta bayanin shari'a, sannan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam madogara ce ta bayanin shari'a, sannan ijma'i, wato abinda malamai mujtahidai suka haɗu a kansa na wannan al'umma, shi ma madogara ce ta shari'a. Sannan sauran kuma abubuwa wanda aka yi saɓani akan su, kamar kiyasi, kamar al-istishab, kamar masalihul mursala da sauran wasu, kamar qaulus sahabi da sauran wasu kuma abubuwa waɗanda su kuma nan an yi saɓani wajen tantance menene madogara a cikinsu, menene kuma zai zama madogara ba. To amma dai waɗancan guda uku kusan dukkan malamai sun ijma'i akan su cewa maɓuɓɓuga ce ta shari'a. To bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun ci gaba da bayani ga almajiransu na hukunce-hukunce shari'a, kasance su suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su suka ga yadda abubuwa suka kasance, su suka fahimci maganarsa sama da kowa. Bayan sahabbai, tabi'ai, har aka zo lokacin da waɗannan limamai na shari'a irin su Abu Hanifa, Imamu Malik ibn Anas, al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i da al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaibani suka zo suka bayyana kuma suka tara almajirai ƙwarai da gaske a ko'ina a faɗin duniya, waɗanda suka yi karatu a kan irin koyarwarsu kuma suka ci gaba da yi mutane bayanin abin da ya shafi shari'a. To akan samu a dunkule waɗannan malamai duka da ma waɗanda ba a ambata ba, wanda su ma malamai ne suna da wato ilimi kusan daidai da na waɗannan, wasu ma sun zanto iyaye ne ga waɗannan da muka ambata, sai dai kawai ba su shahara ba.
Saboda su Allah subhanahu wataala bai haɗa su da yawan almajiran da za su bayyana koyarwarsu ba, kamar irin su Al-Layth ibn Sa'ad a Masar, kamar irin su Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri a Kufa, kamar irin su Al-Auza'i a Sham da ire-iren su, waɗansu ba manyan malamai ne wanda a yankin da suke musulmi da suke wannan yankin sun amfana da su. Sai dai su ba su yi shuhurar da waɗannan suka yi ba ta fuskar wato fiƙihunsu da kuma iliminsu. To waɗannan malamai dukkaninsu suka yi ƙoƙari wajen bayyana wa mutane abin da yake cikin waɗancan madogara guda uku, Alƙur'ani da sunna da ijma'i, sannan kuma ƙiyasi shine na cikin na huɗu, wanda majority ana kansa, yan kaɗan ne wanda suka saɓawa sauran malamai akan hujja da ƙiyasi. To sukan yi ƙoƙari wajen bayyana abin da ya shafi shari'a. To kasancewa mutum wanda ba annabi ba, duk wanda ba annabi ba, akwai inda zai yi daidai, akwai inda zai kuskure, akwai inda zai ya dace, akwai kuma inda zai zama bai dace ba. Yadda sahabbai, a cikin sahabbai akan samu wanda ya yi kuskure, wanda ya dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Sayyidina Abubakar ya fassara mafarki, annabi ya ce da shi asabta ba'dan wa akhta'ta ba'dan, ka dace da sashi ka kuma kuskure a sashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran wa idza ijtahada al-hakim fa akhta'a falahu ajrun. Idan mai ƙoƙarin binciko hukunci yayi ƙoƙarin sa ya dace, to yana da lada biyu, ladan ƙoƙarin sa da dacewar kuma da yayi. Idan yayi ƙoƙari wajen binciko hukunci yayi kuskure, yana da lada ɗaya, shine ladan wannan ƙoƙarin da yayi, ko da kuwa yayi kuskure kuma kuskurensa za a gafarta masa. To wannan ya sanya kowannensu yana bibiyar waɗancan dalilai na Alkur'ani da sunna wajen bayanin hukunce-hukuncen shari'a. A sautari sukan yi ittifaki a cikin abubuwan da suka yi ittifaki a kansa sun fi yawa, wanda suka haɗu akan cewa ga hukuncinsa su suka fi yawa. Akan samu wani guri da suka sassaɓa, wani ya ce wajibi, wani ya ce mustahabbi, wani ya ce farilla, wani ya ce sunna, wani ya ce haram, wani ya ce makruhi. Akan samu wannan. Sannan kuma akan samu ɗan kaɗan wasu gurare da wannan zai ce wajibi, wannan ce haramu. To amma wannan ba su da yawa. Akan iya samun irin wani, wani ce wajibi, wani ce haramu, wani ya ce wani abu abin da mustahabbi ne, wani ya ce makaruhi ne. Ana iya samun wannan. To a irin inda za a samu wannan, to dole ne a cikinsu za a iya samun wanda shi daidai ɗaya kuskure, domin ba zai yiwu a ce abu guda ɗaya fari ne kuma a lokaci guda a ce kuma baki ba ne, ba zai yi su haɗu ba. Addiddani la yajtami'an, kishiyoyi biyu ba su haɗu a lokaci guda. A ce guri ne haske ne da shi, kuma a ce gurin nan duhu ne da shi, ko a ce gane gashi nan a tsaye yake kuma a ce a kwance yake, ba zai yi ba. Ko a ce yana motsi kuma a ce baya motsi duk lokaci guda. To dole ne a samu abu ɗaya shine daidai, ɗaya kuskure. Shine abin da wancan hadisi yake cewa idan yayi kuskure ya dace, in yayi kuskure, in yayi ijtihadi ya dace, ko in yayi ijtihadi ya kuskure, kaga akwai dacewa akwai kuskure. To amma dai abin baya fita daga cikin waɗannan malamai, wato duk inda aka kai aka kawo sai an samu gaskiyar dai ba za ta ɓuya ba, wato ba za ta zanto dukkansu sun haɗu sun kasa gane gaskiyar ba. A ce duka a imma ɗin da waɗannan hudun da wanda ba cikin hudun suke ba, a ce duk gaba ɗaya sun haɗu sun kasa gano gaskiya, to wannan zai wahala. Gaskiya ba ta ɓoyuwa ga wannan al'umma gaba ɗaya. Annabi yana cewa la tajtami ummati ala dalala, wato al'umma ta ba za ta haɗa kan bata ba. To in ya zanto inda suka yi saɓani, to sai a kowanne sai a je a duba mai dogararsa. To wannan wanda suke da ilimi, ɗaliban ilimi, su za su yi wannan, su ne za su iya duba madogarar kowanne, domin su suka san aya Alƙur'ani ta yaya za a iya fitar da wajibi daga cikinta, ko ya za a iya gane haramun, ko ya za a iya gane halal, ko ya za a iya gane haram. Wannan ɗaliban ilimi su za su iya wannan, wanda suka yi karatu, saboda akwai ƙa'idoji waɗanda aka san kowane ilimi yana da su. Kowane ilimi da ka sani a duniya yana da dokokinsa da ƙa'idojinsa da yarensa. To wanda bai karanta wannan ba, ba zai iya bayanin waɗannan abubuwa ba. Haka nan ita kanta sunna ɗin, akwai sunna wacce take, akwai hadisan da suke tabbatattu ne, akwai hadisan da suke basu tabbata ba, akwai ma waɗanda suke bara gurbi. To duk wannan malamai sun riga sun yi bayanin su, sun taskake, yana nan Allah ya tsare ma al'umma addinin ta. Ga waɗanda za su yi karatu duk za su iya gane waɗannan abubuwa cikin sauƙi. Abu ne wanda yake a ajiye, ba wani abu ne daga baya ne za a zo a yi ƙoƙarin samar da shi ba. A'a, daman can Allah subhanahu wataala ya tasarwa da wannan al'umma waɗanda suka yi mata wannan aiki don ya tsarewa al'umma addininta. Da haka waɗannan dokoki da waɗannan hanyoyi su ne ake dubawa daga ƙarshe, a duba cewa to inda suka yi saɓani, wane ne daga cikinsu hujjarsa ta fi zama fitacciya, Tafi ƙarfi, to shikenan sai a tabbatar da abin da ya faɗa ba tare da an kushe masa ba ko an zarge shi saboda iya ƙoƙarin da ya kuma annabi ce yana da lada. To wannan su da ake ce mazhabobi huɗu, ce mazhabobi huɗu, wato kowace nahiya tana da wasu mutane da suka fito suka koyar. Wannan koyarwa ta su ita ke tasiri a gurin. Ka je inda malaman da suka koyar su ne almajiran Imamu Malik, za ka samu tasirin koyarwar Malik za ta yi yawa. In ka je ka samu Imamu Shafi'i, almajiransa su suka yi koyarwa a gurin, tasirin za su zama tana da yawa. To haka ne sai ka ji an ce ƙasa kaza suna Malikiya, ƙasa kaza suna Shafi'iya, ƙasa kaza suna kaza suna kaza. Amma dai in ka tattaro abubuwan da suka ittifaki a kansu, sai ka samu su suka fi yawa. In ka je kowace ƙasa za ka iya shiga cikin musulmi ka yi sallah ba tare da ka ji wani abu ba. Watakila a cikin ruku'u, watakila a sujjada, watakila a tahiya, kai tahiyar da ba waccan yayi ba, amma wani abu ne da ba zai shafi sallar ka ba. Amma dai tsayuwar sallah da ruku'unta da sujjadar ta duk zaka samu cewa waɗannan manya-manyan abubuwa an ittifaki. To wanda ita ce rahamar da Allah subhanahu wataala ya yi wannan al'umma. So in ka ce mazhabobi an samo su daga Alkur'ani da Sunna, haka yake kamar yadda ka ji. To kuma wannan ba zai hana wajen fahimtar wasu ayoyi ko hadisai a samu saɓani ba, gwargwadon kowa irin zurfin da Allah ya bashi na ilimi ko kuma wani abu da ya zo gare shi wani kuma ya ɓoye masa. Sahabbai su karan kansu sukan yi saɓani, wani ya ce abu kaza, wani ya ce abu kaza, ƙarshe kuma a samu cikin su wani ya dace, wani ya yi kuskure. To ballantana waɗanda su zo daga baya.
Allah saka da kare. Malam, wannan ya ce, assalamu alaikum, mahaifinmu yana fama da ciwon koda, an hana shi cin nama, gishiri da sauran wasu abubuwa, sai lokaci kuma kaɗan zai ci. To amma duk yanda muka yi da shi da mu da mahaifiyarmu, sai ya ce sai an bashi ya ci yanda yake so. Idan an je asibiti kuma sai a gwada, sai a ga ya haifar masa da illa, har an kai ana yi masa wankin koda. Shin idan muka ƙi masa biyayya a wannan, muna da laifi?
Na baya halatta ku yi masa biyayya akan abin da zai cutar da shi. A biyayya ana yin ta ne akan abin da yake daidai, abin da Allah ya yarda ai biyayya akan sa. Innama ta'atu fil ma'ruf, haka annabi ya ce. Ana yin biyayya akan abin da ya dace, abin da bai dace ba ba a yin da'a a cikin sa. Annabi ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Duk abin da zai zama saban Allah ne, ba a yi wa wani mahaluki da'a a kansa, ko wane ne kuma shi, ko uba ne, ko shugaba ne, ko babban yaya ne, ko uwa ce, ba za a yi musu da'a akan abin da aka san akwai cutarwa a cikinsa ba. Tunda har an fahimci cewa waɗannan abubuwa suna cutar da lafiyarsa, to kuma kiyaye lafiyarsa wani abu da yake wajibi. Shi karan kansa ba mallakinsa ba ne ya cutar da kansa, shi karan kansa bai da hurumin da zai cuci kansa, domin lafiyar ka kai ɗan adam da duk wata gaba da take jikinka ba mallakinka ba ne, mallakin Ubangiji ne. Shi yayi ya aje ta a nan kuma ya ce a kula da ita. Haka baka da ikon ka ce bari ka salwantar da wani abu naka, ko ka salwantar da rayuwarka, ko salwantar da gaɓar ka da gangan dan kana jin cewa naka ne, baka da wannan hurumin. Allah ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kuskura ku kashe kawunan ku, Allah mai tausaya muku ne. Saboda haka anan ba shi da hurumin da zai ce sai kun yi masa da'ar da san cewa da kuka san cewa za ta cutar da shi. Haka baya halatta, in har kuka bashi to kun yi laifi, in har ya cutu to kun yi laifi. A nan ba za a ce kun yi wa mahaifinku biyayya ba a ba ku lada, a sai dai ba a rubuta muku alhakin kun yi abin da kuka san cewa zai cutar da mahaifinku.
Wani wannan ta ce idan mata ba ta son yafa gyale, sai mijinta ya ce yana so ta dinga canzawa, yau hijabi gobe gyale, za ta bi umarninsa ne ko za ta bi?
Shiga suturar ya mace wannan wato wajabci ne daga Allah subhanahu wataala, hukunci ne daga Allah subhanahu wataala. Shi ya ɗora wannan hukuncin ga 'ya'ya mata a cewa su lulluɓe jikinsu in za su fita, wato su shigar da ba za ta nuna surar jikinsu ba, ba za ta nuna wani abin da zai ja hankalin wani namiji ya sha'awarsu ba. Wannan Allah ne subhanahu wataala ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. So haka Allah ne ya ce su rufe jikinsu da jilbabi, shine abin da muke cewa hijabi, su riƙe jikinsu ta yadda za su zanto sun fita cikin kamun kai ba tare da sun ja hankalin wani sun wuce ta gabansa ba. Haka ba haƙƙin miji ba ne ya ce shi baya son matarsa ta sa hijabi, shi ba yadda ba, sai dai ta sa ɗan gyale wanda duk adanta yana bayyana, wato ta yafa wani gyale amma abin da ta sa a jikinta na kwalliya bai ɓuya ba.
Ko surar jikinta da dirin jikinta duk ya bayyana, ba wani abu da ya ɓuya ba, ba da wannan haƙƙin, ba haƙƙinsa ba ne da zai ce shi ya haƙura. So haka in ya umarce ki da wannan abin, ba halatta ki masa biyayya a nan. In kuma kika yi masa biyayya a nan, ke da shi duka za ku ansa tambaya gaban Allah subhanahu wataala. Cewar mijinki ne yasa ki ba zai kuɓutar da ke ba, domin Allah yana gaba da mijinki, dokar Allah tana gaba da dokar mijinki. In kika mutu, mijinki ba abin da zai iya tsira miki a kabari, a gaban Allah babu abin da zai iya tsira da miki. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Allah ce ranar da mutum zai riƙa guje wa ɗan uwansa da uwarsa da babansa da matarsa da 'ya'yansa. Saboda haka ke da shi duk guje-guje za ku yi a ranar gobe kiyama, babu wani wanda zai saurari wani. Annabawa karan kansu za su riƙa nafsi nafsi, kowa zai ce ta kaina ta kaina. To kin ga tun a nan ya kamata ki wa kanki qiyamul laili, kakki bari ya halakar da ke ranar da kuma za ki zo kina neman wanda zai taimake ki ba za ki samu ba. Haka za ki shiga ta musulunci kamar yadda Allah ce a yi, ba ruwanki da shi me yake so ki. In ya matsa akan wannan, to ko auren ku zai rabu, gara ku yi rabu a nan da ku zo a ranar gobe kiyama ku yi baran-baran.
To wannan malami yana neman sanin cewa shin ko na mumini sai ya sha azabar cire rai?
Yawa, cire rai abin nan gaskiya ce, wato sakaratul maut. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin Allah yana cewa waja'at sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo rasuwa, yana sa hannunsa a cikin ruwa yana cewa inna lil mauti la sakarat. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kansa yana cewa inna lil mauti la sakarat, lalle mutuwa tana da nata magagin, tana da magagi, akwai magagin mutuwa. Saboda haka babu wani wanda sai dai kawai wani ya zanto ya samu abin cikin sauƙi, wani kuma ya zanto da tsanani, amma dai wannan magagin mutuwa din kowa zai ji shi, wannan ɗanɗanon mutuwa din kowa zai ji shi. Shi yasa Allah ce kullu nafsin dha'iqatul maut, akai amfani da kalmar zawq, az-zawq shine ɗanɗana. So da abin da zaka ɗanɗane shi wani abu ne da zaka ji shi, sai dai kawai na wani zai zanto mai tsanani ne, kamar Allah ce wannan nazi'ati gharqa, to su wanda za a cire ransu da ƙarfi da fusga, da kuma wanda za a ci cikin sauƙi, wannan shitati nashta. Fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya mana kyakkyawar cikawa.
Amin, amin. To ne shi ta tambaya shi ne, matan da suka yi wa mazajen su takaba, za ka ga idan sun gama sai su yi sadaka da kayan da suka yi takaba, kamar sutura da suka saka a lokacin zuwan su, wato kamar su buta da dadduma, kuma wai ba a sanya takalmin mai takaba. Menene gaskiya wannan batu?
Wannan camfi ne, ba shi da asali, ba shi da gurbi a addini. Camfi ne kawai da al'ada, watakila ban sani ba ko a cikin magwazanci ne aka samo shi, amma dai a musulunci babu shi. Larabawa kafin zuwa musulunci suna da al'adunsu da ya shafi mace da mijinta ya rasu, da tsare ta a cikin ɗaki, ba a mu'amala da ita, ba a mata magana, ba a kula ta, ba ta wanka, ba ta wanki, ba ta zama cikin kyakkyawar wato kama, sai dai cikin ƙazanta da datti tsawon shekara guda. Haka za a rufe ta a ɗaki ta zama kamar mahaukaciya. Suna da wannan. Alƙur'ani ya zo ya hana wannan shi, alladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Shi waɗanda suke rasuwa daga cikin ku su bar matayensu, to matan za su zauna, wato za su dakatar da kansu wata 4 da kwana 10. Aka datse waɗannan watanni guda 12 da ake su koma wata 4 da kwana 10. Su ba a hana su su yi wanka ba, ba a hana su su sa wani abin tunanin da zai fitar musu da hamami daga cikinsu ba. Al'adar ta zo misali za ta iya amfani da almisk wanda yake iya kawar mata da wani hamami kamar yadda mata suka saba amfani da shi, duk za ta yi wannan. Kuma a hana ta shiga cikin jama'a, babu a ce kada a yi magana da ita ba, ita ma mutum ce kamar kowa, za a tattauna da ita, za a yi magana da ita. Abinda aka hana ta a daidai wannan lokacin shine batun neman wani bazawari, ce za ta yi bazawari a lokacin su yi maganar aure, wannan an haramta mata shi. Amma dan ta yi magana da wannan a zauna a yi hira da ita, wannan duk babu komai. Abinda kuma aka hana ta shine yawo, ta fita ba tare da wata larura ba, ba za ta fita tafi gidan biki ba ko gidan suna ko dubiya, ba za ta je ta yi wannan ba, sai dai fita ta larura kamar fita zuwa asibiti in ta zanto babu ba ta da lafiya, ko kuma fita zuwa neman abinci in ya zanto babu wanda zai kawo mata. Wannan fita ce ta larura za ta iya ta yi, amma haka dai ta fita kamar yadda ta saba Lokacin da mijinta yake da rai to ba za ta yi ba. Wannan shi ne iya abin da aka kayyade ma mace mai takaba za ta yi. Amma maganar cewa ko ba za ta yi wanka da sabulu ba, ko za a ware mata wata rigar ta musamman ita za ta riƙa sawa, ko za a ware mata tabar mata ko butarta, wannan duk wani abu ne na al'ada wanda ba shi da tushe a addinin musulunci. To kaga tunda har babu wannan, kuma babu magana cewa wannan riga ta yi takaba da ita ba za ta bayar da ita, ko wannan riga ta wannan shimfiɗa ta yi takaba da ita, tunda dama babu wata shimfiɗa takaba, babu wata rigar takaba, babu wata butar takaba. Saboda haka duk wani abu ne wanda ba shi da tushe a musulunci.
Mutumin da yake adashi, shin zai iya juya kuɗaɗen ya amfani da shi ko a wata sana'a da su?
Adashi ajiya ce aka bashi, yanzu da dan me zai ɗauki kayan wani ya juya su? In har ya juya ya ci riba to ba tashi bace, ta masu kuɗin ce. Ta masu kuɗin ce. Wasu malamai suna cewa zai maida musu da ita duka, wasu malamai suka ce a'a, zai je ya aje cewa ga ribar da aka samu kuɗin ku da yake hannuna, saboda haka sai a ce to kai wahalar da ka sha, me irin wahalar ka nawa ya kamata a bashi, sai a iba a baka. Wannan a wurin wasu malamai. Wasu malamai suna cewa kuma gaba ɗaya ribar baka da haƙƙi a cikin ta, tunda tasarruful fuduli ne, kai ba a ce kai ba kai, haka kayi aikin banza. Ala ayyi halin dai ba za ka cinye wannan ribar ba, dole ne sai waɗanda ka yi amfani da dukiyarsu sun sani, su ne za su iya halatta maka wani ɓangare nata in sun ga dama, sannan ya zama halal gare ka kace. Inda ko wani abu zai salwanta lokacin da kake wannan hada-hada da dukiyarsu, to dole za ka biya su, domin ka taɓa wannan dukiya ta tashi daga sunan ajiya ta koma wato bashi, na haka sai ka biya in wani abu ya same ta.
To sai wannan ya ce, da Allah malam ina neman shawara da kuma hukuncin aikin agency. Aikin shine zan dinga tallata makarantu na ƙasashen waje ga mutane masu son karatu a ƙasar waje. Duk ɗalibin da na sama wa admission har ya zama ɗalibin jami'a, to makarantar za ta bani wani kaso na wasu kuɗaɗe. Shin hakan ya halatta? Sannan ya halatta in nema wa mace admission ta fita wato waje karatu? Sannan kuma idan wasu ƙasashen na Turawa ne kuma akwai raunin addinin musulunci, shi ma ya halatta a yi hakan?
To game da tambayar farko, ya halatta ya tallata masu makarantu idan aka samu waɗanda za su shiga wani makarantu su biya kuɗi, shi kuma a sallame shi a ciki. Wannan babu laifi, kamasho ne, aikin kama aikin ɗan kamasho ne. Za ka je ya nemo wa masu mota fasinja, idan suka cika mota su sallame shi. Wannan babu laifi don ka yi wannan, matuƙar dai a inda suke zuwa gurin ka tabbata cewa ba guri ne wanda zai zama akwai abin da ya saba Allah a ciki ba. Sannan mutum mace ka samu mata admission ta fita waje, idan da ka'idar fita wajen, wato ita mace abin da aka kafa mata doka shine kar ta yi tafiyar kwana 3 ba tare da muharrami ba ko miji. Muharrami shine wanda yake haramun ya aure ta, kamar ɗanta ko ubanta ko wanta, wanda shi ake cewa muharrami. Shi ko miji gaga matarsa ce tana ƙarƙashin kulawarsa. Dan wasu in aka ce muharrami sai ce miji, miji daban muharrami daban. Muharrami kalmar harrama ita nufin cewa ya haramta, ta haramta gare shi, ba zai aure ta ba. Saboda haka babanta, wani kawunta, wani ɗanta, wani yayanta, wanda su ne ake cewa muharramai. Maharim.
Ana cakuɗa ta kwa gaskiya. Muharramin ana yawan cakuɗa ta ba a gane.
Yawwa, muharrami sai a ce mijinta.
Miji.
Miji ya zama muharraminta kuma ai an shiga uku gaba, ana ta zama haramun a kansa. So haka sai da muharraminta ko mijinta. To wannan shi ta ce dokar da Allah subhanahu wataala bisa harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya bayar cewa kada mace ta yi tafiyar kwana 3 ba tare da muharraminta ba. To kaga idan inda za ta je da muharraminta a can, misali inda za ta tafi karatu akwai wani babanta ko wani kawunta yana zaune a can, za ta zauna a gurinsa, kaga wannan wani abu ne wanda yana da sauƙi. Amma in ya zanto kawai ita kaɗai ce tsurarta za a ɗauka ta aje a jefa ta, to akwai haɗari a ciki. Kuma ya zanto kai sanadiyar wannan da zai ta faɗa cikin wani yanayi wanda za ta zo ta lalace, kuma a cikai ne asalin wanda ka samu mata wannan damar. Kaga babu shakka kana da kamasho duk abin da ta faɗa a ciki na saɓan Allah. So in ya zanto guri ne wanda za ta je babu lalacewar 'ya'ya mata a gurin, sannan kuma za ta yi da muharraminta ko da muharraminta a can gurin, babu komai don ka taimaka mata ta je. Sannan sai gaba ta uku ya ce,
Na'am, batun cewa idan an magana kamasho, an maganar ya halitta, wasu aka yi ta wani ɓangaren kamar ƙasashen Turawa wanda ake tunanin akwai raunin addini.
To inda duk kasancewa za ta samu matsala bai kamata ya zanto da hannunka akai ba. Hatta iyaye baya halatta su ɗauki 'ya'yansu su kai su inda suka san cewa tarbiyyarsu za ta lalace. Haƙƙin uba ne Ya kula tarbiyyar yarsa, hakkin uwa ce ta kula tarbiyyar yarta. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, yace ya ku wanda suka yi imani, ku kiyaye kawunan ku da iyalanku daga shiga wuta, ma'ana ku kiyaye su daga abin da zai kai su ga wutar jahannama, shine saban Allah. Saboda haka idan dai ya zanto inda duk zaka je ka kai ɗanka ko ‘yarka akwai abin da zai lalata mata tarbiya, to babu shakka in kai haka ka taimaka wajen jefa ‘yarka cikin wuta, kuma duk abin da ta fada cikin sa na saban Allah kana da kamasho a ciki. Don haka kai ma da kake wannan sana'a, in ya zanto gurin da zaka kai su guri ne da ya shahara da lalacewar yara, to bai halatta ka kai su can ba.
Masu kallon sauraro, ana tare da shirin Fatoyin Rahama kai sai daga nan gidan rediyo da kuma gidan talabijin na Rahama, wanda muke mika tambayoyinku da kuka aiko gaban malamin mu Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Lemo, wanda yake amsa tambayoyin naku. Kuma za mu je mu huta insha Allah, da zarar mun da za mu ɗora cikin shirin, da fatan sa'a daga ce mu.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci, wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka, sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu, inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikin shi ne burinmu.
Ga kaɗan daga cikin shirye-shiryenmu da muke gabatar muku a tashar Rahama Talabijin. Shirin Mikiya. Shirin Bana Ƙwaina Sai da Zakara. Shirin Mu Koma Hanya. Shirin Barka da Rana. Shirin Idon Gari. Shirin Hantsi. Shirin Kano a Yau. Shirin Mata Iyayen Marayu. Shirin Daga Karkararmu. Shirin Ina Makomarmu. Shirin Daga Fagen Wasanni. Labarin wasanni. Shirin Waiwaye. Shirin Haƙƙina. Kaɗan kenan daga cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan tashar Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.
Masu kallon maka dawa daga hutu na lokaci, kuma za mu ɗora shi da Allah cikin shirin na Fito Rahama. Kallon tambayar mu ta gaba tana cewa ina so in yi tambaya akan idan mutum musulmi ya kashe kansa, shin za a yi masa sallah?
A sallah ana yi wa duk wani wanda yake musulmi ya mutu musulmi, za a yi masa sallah. A koda ko yana aikata kabira, ko da ya aikata wani babban laifi ya mutu, to sallah, a yi masa sallah wajibi ne, farali ne na kifaya a samu waɗanda za su yi masa sallah. Wanda ya kashe kansa ba za a ce ya kafarta ba, yana nan a musulmi, sai dai musulmi ne mai babban laifi, ya yi laifi babba wanda Allah subhanahu wata'ala zai iya masa uquba akan wannan, zai iya azabtar da shi akan wannan. Don haka bai mutu kafiri ba, ya mutu musulmi, amma musulmi wanda ya aikata babban laifi. To su irin wannan akan shugaba ko babban liman yakan iya masu uquba ta hanyar shi ya ƙi jagoranta sallar, amma zai bari zai umarni a yi musu sallar, wato zai ce ko danginsa, 'yan uwansa, wani daga cikin su wuce su yi masa sallar, shi dai ba zai shiga ba, amma dai ba za a fasa yi masa sallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kawo mamaci da ba zai masa sallah ba, sai ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi wa dan uwanku sallah.
Kaga wanda yana nuna cewa ba a barin shi a je a rufe shi haka ba tare da sallah ba. Saboda haka koda ya kashe kansa ya yi wa kansa wannan aika-aika, to yana nan a musulmi. Don haka za a yi masa sallah, koda kuwa shi babban limamin gari ko wanda yake ya saba yi wa mamata sallah ya ce to ni ba zan ja gurin sallarsa ba, amma dai zai yi umarni a yi masa sallah don ya zanto wani jan kunne ne da tsoratarwa kada wani ya kuskure kuma yin irin wannan abu, amma dai fasa sallah ba za a yi ba.
Wannan ta ce mace ce suna karatu a masallaci sai janaba ta same ta, kafin ta yi wanka sai haila ta zo mata, za ta iya yin wankan janaba shi kaɗai ta shiga masallaci a haka?
To tambayar tana da wato garaba, tana masallaci suna karatu janaba ta zo mata, ya ce tana da janaba kuma ba ta yi wanka ba haila ta zo mata, wannan zai yi, amma tana karatu kawai janaba ta zo mata, ba bacci ba, ba wani abu ba.
Shine haila ta zo.
Idan har janaba da haila suka haɗu, wato mace ce ta samu janaba kuma bata yi wanka ba sai al'ada ta zo, to babu batun ta yi wankan. Ta al'ada ta zo, kaga wani kari babba ya riga ya zo, don ta yi wanka ba zai kusan da mata da babban kari ba. Saboda haka za ta zauna har lokacin da al'adarta ta ɗauke sai ta yi wanka ɗaya da niyya biyu. Za ta yi wanka ɗaya da niyyar janaba da kuma niyyar wankan al'ada, amma ba buƙatar ta yi wani wanka. Don ta yi wanka dai karin dai yana nan tare da ita, da janaba da haila dukkan su manyan kari ne wanda in suna tare da mutum to babu wata ɗahara da za ta iya sama tare da shi in ba ta yi ba.
Wannan ce a malam ya yi ƙoƙari, Allah ya ba da lada, amin. Malam, tambaya ta ita ce mijina ne ya sake ni wata 2 da aurenmu. Kafin ya sake ni dama ya sa na yi allurar ƙayyade iyali ta wata 3. Tunda ne bana ganin al'ada ta sai dai ta min wasa. Sannan tunda ya sake ni sau ɗaya ta zo min tana ɗaukewa, gashi har na kusan wata 3 a gidanmu ban yi cikakken jinin al'ada ba. Malam, ya idda ta ta kasance? Zan iya aure bayan wata 3 ko ban ga jini ba, ko kuma yaya abin yake?
To a ƙa'ida mata game da al'adarsu, game da iddarsu, sun kasu gida huɗu. Akwai wanda mijinta mutuwa ya yi, to ita wannan za ta yi ta kaba ne wata 4 da kwana 10. Ita ba a lissafin jini, in dai mijinta ne ya rasu to ba magana jini ake magana, ta zauna wata 4 da kwana 10, ko tana jini ko ba ta jini, ko tsohuwa ce ko yarinya ce, ko yanzu aka yi auren bata tare ba ko ta tare, za ta zauna ne wata 4 da kwana 10. To sai wanda take da ciki, in tana da ciki da zarar ta haihu shikenan, in ta kaba ce, in al'ada abin idda ce, da zarar ta haihu shikenan. Wadda take da ciki, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, ce masu ciki iddar su shine su haife abin da yake cikin su. Saboda haka da zarar ta haihu, idan yanzu mijinta ya rasu sai kuma bayan awa ɗaya sai ta haihu, shikenan ta fita daga idda, ba maganar kuma wasu kwanaki a kanta. To sai kuma wacce take mai jini, tana al'ada, ba ta da ciki, tana al'ada. To ita wannan tana al'ada, to iddata shine ta yi tsarki uku, ta yi al'ada, ta yi tsarki, ta yi al'ada, ta yi tsarki, ta yi al'ada, ta yi tsarki har sau uku. Da sa'un ta yi su a wata 3 ko a wata 2 da wasu kwanaki. Wannan ita ce ne Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wato masu matan da aka saki za su dakatar da kansu tsarki uku. Haka in ta yi tsarki uku shikenan ta fita. Wannan in tana jini. In ya zanto ba ta jini saboda yarinya ce kankanuwa, wato an aure ta bata fara al'ada ba, an ɗaura aurenta bata fara al'ada ba, sai kuma mijinta ya sake ta. To ita wannan ita ce za ta zauna wata uku. Za ta zauna wata uku, ko kuma a'a tana al'adar amma kuma ta kai shekarun da yanzu al'ada ta yanke mata, ita ce ya isa, wacce gaba ɗaya ta daina al'ada, ko saboda tsufa ko a'a wata cuta ce ta same ta, sai zanto jinin al'ada ta ya ɗauke gaba ɗaya shikenan ya daina zuwa. To su kuma wannan su ma za su yi wata uku. To in dai har mace tana cikin kasan wanda suke jini, ko da kuwa jinin ya dakata baya zuwa da wuri, to ba ta shiga cikin kasan waɗanda suke sun fitar da ƙauna daga jini ba. Ita wannan da take tambaya Ai tana da cikin masu yin jini, illa iyaka ne jinin saboda wani abu da ta sha ya zanto jinin yana wasa ko ya ƙi zuwa.
Mata wasa.
To wanda dole dai sai da wannan jinin za ta yi al'ada, za ta yi iddata, ko da zai kai ta wata 6, ko da zai kai ta wata 7, dole dai sai in ya zo. In ya so tana iya zuwa yadda ta sha magani ya ɗauke, ta je ta sha magani ya dawo, ta je ta samu likitocin da suka bata wancan maganin su taimaka mata, su bata wani maganin da jininta zai dawo ya dawo normal. Amma dai ba za ta ƙetara ta shiga cikin wallahi ya isna min al-mahid ko wallahi lam yahidna, ba za ta shiga cikin wannan kasan ba. Sai ita dai ba yarinya ce kankanuwa ba wacce bata fara ba, ita ko ba wacce ta ɗeba ƙauna daga al'ada ba ce. Da haka dole ta yi haƙuri sai wannan jinin ya yi, kin yi tsarki uku sannan ne kika fita daga abin nan. Sannan a wannan gaba zan yi nasiha ga mata wanda ake masa, 'yan mata da ake masa aure, je mazajen su su sa su daga mace tsanya wato sharaf ta yi aure, ta je mijinta ya sa ta riƙa shan fils wai kar ta yi ciki. Akwai takaici kuma akwai kidahumanci ga ita yarinyar da za ta yarda da wannan. Ke da tukunna ma baki san yaya yanayin keke ba, za ki ma samu cikin ko ba za ki samu cikin ba. Kin fara shan wani abin da zai hana samun cikin, wanda a sanadiyar na kina iya lalata mahaifar taki. Kuma kai da tukunna kake so ka gane yaya yanayin ka yake, kuma sannan ka zo ka fara shan wani abu. Duk mijin da zai ce matarsa ta sha wani abu tana budurwa ya aure ta kuma ya ce ta sha wani abu kar ta yi ciki, to wannan lalle ba cikakkiyar soyayya ce yake da ita, ko kuma ba ya aure ta ne don ta zama mata masa ta gaske wanda zai riƙa cewa matarsa ce da za su yi zuriya da ita ba. Shi a matsayin shi na namiji in yau samu matsala ke daina haihuwa, shi sai zuwa ya auri wata. Yanzu ga shi wata biyu ya sake ki, kuma ya sa kin sha, wataƙila daman can ba san ki yake ba, kawai dai yana so ya dan aure ki da lokaci ya watsar da ke. Saboda gashi wata biyu ya sa kin sha abin da ya cutar da mahaifarki kuma ya watsar da ke. Wannan zaki ji ko ya buga kati zai daura, zai yi wani auren. Sai kuma ga kinan kin koma kina ta neman fatawa yanzu ya zama ki idda, ba ma maganar cewa za ki dawo normal ko ba za ki dawo ba. Saboda haka yana daga cikin shirme da rashin hankali da wauta matan da za su riƙa yadda mazansu da za su aure su suna budurwa su sa su riƙa shaye-shaye da bata ma yi ciki ba, bata ma san za ta tana haihuwa ba ko ba ta haihuwa, ya sa ta riƙa shaye-shaye, ƙarshe ta cutar da kanta. Ba mamaki tafiya ta tafiya ma aje ya je hota waje, ya je ya auro wata, ita kuma shikenan ya lalata mata rayuwa.
Allah saka da alkhairi. Malam aji tambayar ta tana cewa zai iya cewa ya mai da ita a matsayin matarsa?
Eh, tunda bata gama idda ba, saki ɗaya zai iya dawo da ita. Saboda haka in dai har tana cikin iddarsa kuma da ama saki ɗaya mata, to shikenan zai iya dawo da ita ci gaba da zama.
To sannan ya ce wani ban Allah ne ba shi da lafiya, na je gidansu a can nake wuni, sai na je da ruwan sanyi zan sha, ya ce min na bashi. Bayan ya sha ruwan sai je ya kwanta, daga nan sai rai halinsa. Shi menene hukuncinsa?
To idan mara lafiya ne da aka yi masa dokar kai ya sha ruwan sanyi kuma ka sani amma bisa kuskure ka bashi ya sha, to kaga kana da nasibi cikin wannan mutuwar tashi. In kuma a'a ajali ne ya zo ya dace, to ka bashi ruwan sanyi ko daidai lokacin ajalinsa ne, ba wai ruwan sanyin naka ne ya kashe shi ba, amma dai bayan shan ruwan sanyin naka ya kwanta kuma ya bacci, kuma daga nan ajali ya wannan ba a cewa kai kafara, tunda ba wani abu da kai na kuskure a ciki, ba magana kuskure dan mutum ya ce ba ruwan sanyi sha, sani ne an san cewa ruwan sanyi kawai da an sha ba abu ne da yake kisa ba. Ya ce ka ba shi wani abin kisa da gangan. Amma in ya zanto mara lafiya ne da aka ce daina shan ruwan sanyi saboda zai masa illa, kai ko bisa kuskure ka ba shi ya sha, to zai zanto kana zama sanadiyar mutuwarsa, za ka yi kafara ta wanda ya yi kisa bisa kuskure.
To wannan ya ce yana son a yi masa cikakken bayani game da wasan ludo da dara, wato dara kenan, domin ya ji wani hadisi na rayuwar na ruwayar Muslim, annabi sallallahu alaihi yana cewa mai yin dara ko ludo kamar mutum ne da yake saka hannunsa a cikin jini da naman alade a ciki. Me sai hancin wannan hadisi?
Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Muslim, hadisin Buraidah ibn al-Husayb. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la'iba bin nardashiri fa ka'annama sabagha yadahu fi lahm al-khinziri wa damihi. Wanda duk zai riƙa wasa da kwado ko lido kamar yana sa hannunsa ne a cikin nama alhanzir Da jininsa. A nan sa hannu ana nufin ci, wanda zai ci nama alhanzir sai ya sa hannunsa ciki ya yanko, watakila lokacin da yake har hada shi sai ya bata hannunsa da jininsa da sauransu. So haka wannan hadisi shine jumhur suka yi hujja da shi akan haramcin wannan abin nan, saboda abin da yake kunshe da shi na shagaltarwa da ɗaukewa mutane hankali daga abin da yake muhimmi a gare su, su je su bata lokacinsu akan abin da ba zai amfana da su komai a rayuwarsu ba, watakila ma ya shagaltar da su daga ambatan Allah, watakila ma ya shagaltar su daga sallah, watakila kuma ya sanya wata gaba a tsakaninsu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sifanta giya da caca cewa suna yi wa mutane irin wannan. Allah subhanahu wataala ya ce innamal khamru wal maisir wal ansab ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Kaga anan Allah subhanahu wataala ya nuna cewa giya da caca wani abu ne wanda shi yake amfani da ita ko yake amfani da su wajen jefa kiyayya da gaba a tsakanin musulmi, sannan kuma ya hana su ambatan Allah, ya hana su sallah. To haka nan shi ma wannan kwado ko lido ko dara wani abu ce da take ɗauke hankalin mutane, kaga cewa babu maganar ambatan Allah, watakila lokacin sallah ya ma su gafala, su rafkana, su ci gaba da abin da suke. Watakila a dalilin wannan amma rigima ta ɓarke har a shiga zage-zage tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi. To sai haka shi yasa jumhur suka tafi akan haramcinsa. Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Shafi'i suka tafi akan cewa haramun ne.
Sai saƙon Ibrahim Muhammad yake cewa shin karanta Ayatul Kursi kafa ɗaya da safe da kafa ɗaya da yamma ya tabbata maganin tsari ne ga mutum?
Na'am, ya tabbata a cikin hadisin Ubay ibn Ka'ab da yana cikin Mustadrak na Al-Hakim, na cikin Nasa'i, Sunan Kubra, qissar Ubay ibn Ka'ab wanda shi ma aka ba shi tsaron abincin zakka da kai, ya zanto shedan yana kai kawo wajen satarsa, har ma dai ya kama shi, daga baya ba shi karanta Ayatul Kursiyu cewa Allah zai tsare shi daga shaidanu in ya karanta ta da daddare har zuwa da safe, har zuwa yamma, da yamma kuma har zuwa safe. Saboda haka abin nan hirzi ne, tsari ne daga shaidanun mutane da aljanu.
Akwai tambaya mai alaka da wannan, ya ce duk wanda ya karanta Suratul Takasur yana daidai da karanta ayoyi 1000 cin Alkur'ani? Yana tambayar ingancin wannan abu.
Wannan ban san wannan ba, baya daga cikin abin da ya tabbata na falalar wannan sura.
To sai tambayar da take cewa me sai hancin hadisin da yake cewa wanda ya ce shi ne ba shi bane?
Wannan ba hadisi bane. Man qala ana falaysa huwa, hatta larabcin ma ba ce falaysa huwa, in larabcin zai falaysa iyahu, shi ne larabcin gaskiya. Huwa anan marfu'i ne, shi kuma kamata ya zama ismu ne na khabar ne na laisa, falaysa iyahu. Kama dai ba hadisi bane. Ana rawaito wata kama bin nan wani abu mai kama da wannan daga Ali radiyallahu ta'ala anhu, amma dai bai tabbata hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai saƙon Khatim Awal Ɗorawar Salo ya ce tambayarsa shine me hukuncin yin sallah da wandon da ya haura idan sawu?
Ma'ana ya sauka ƙasa?
Ya sauka ƙasa, eh.
Makaruhi ne mutum ya yi sallah a haka, sallarsa ta yi, amma kuma ya aikata makaruhi, saboda asali ba a yadda mutum ya bar wandonsa ya wuce iya sawu ba ko yana jan ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uzratul mu'mini ila nisfi saqi fa in kana wala budda fa ila al-ka'bayn fama asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fi an-nar. Haka tufafin musulmi kamar ta wuce rabin ƙori, in ya zama dole sai ya to kai ya wuce idan sawu, abinda duk ya wuce wannan to wuta. So haka ya zanto makaruhi ne mutum ya yi sallah da irin wannan, amma sallarsa ta yi. Akwai hadisin da yake cewa wanda ya yi sallah da tufarsa ta yi jan ƙasa baya da sallah, wanda bai inganta ba.
To malam, wannan wai mace ce take karɓar albashi da ya fi na mijinta, don haka mijin nata sai ya ga dama yake ciyar da ita da sutura. Shi menene hukuncin shi mijin?
Ba daidai ba ne miji ya ƙi ciyar da matarsa don tana da abin da take samu. Yar kasuwa ce misali, tana kasuwanci, ko a ma'aikaciya ce da ya yarje mata ta je aikin, tana zuwa tana aiki ana bata albashi, ba zai ce shikenan a haƙƙin da yake kanta, haƙƙin da yake kansa nata ya sauka ba.
Allah subhanahu wataala ya dora masa alhakin ya ciyar da matarsa gwargwadon arzikin da Allah ya bashi. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Saboda Allah ce mai wadata ya ciyar gwargwadon wadatarsa, wanda aka kuntata masa samun sa to ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Saboda Ubangiji ya fifita, ya ba wa namiji shugabanci ne daman akan matarsa saboda wannan, saboda na farko fifiko na ƙarfi da tunani da Allah ya bashi akan mace da kuma abin da zai ciyar da ita. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Kaga ashe ciyar da mace, mutum ya ciyar da matarsa, wannan wajibi ne a kansa, sawa'un tana da shi ko ba ta da shi. In tana da shi ta ce za ta taimaka masa, wannan abu ne mai kyau, ta taimaka masa, ta ɗauke masa wasu nauye-nauyen ita da ita tana da shi. Wataƙila ya haƙura shi ma da wasu buƙatunsa a wajenta na ya barta ta je ta yi aiki. Wataƙila zai dawo gida ya samu abincinsa da ta girka ya yi sanyi, haka shi zai shiga kicin ya dafa, ya gyara ya abin nan. Wataƙila ya dawo gida yara sun dawo daga makaranta ba tare da aiki ba, shi zai tsaya kula da su, wanda duka wani nauyi ne da aka sani mace take kula da wannan. To ya dawo shi ya bar abin da yake zo yana yin wannan. To ke kuma abin da kike samu na albashi sai ke ma ke yi wani abin da zai ji daɗi, wannan babu laifi, amma dai ba zai sarayar da haƙƙin da yake kansa ba.
To wannan ya ce, malam, ya halatta yayin da mutum zai rufe ƙofar gidansa ya karanta ayoyin Alkur'ani mai girma ko surori domin ya samu kariya daga mugu ko ɓarawo?
Ba laifi ya karanta ayatul kursi, ba laifi ya karanta qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, domin samun kariya daga shaidanun mutane da aljanu.
To malam, wannan ya ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Malam, da ake cewa babu kyau yin bacci tsakanin magariba da isha'i, shin akwai hadisi ingantacce da ya hani ga haka ko faɗi ne kawai na mutane?
A hadisi ne tabbatacce.
Umaira Imam Kano.
Hadisi ne tabbatacce, yana cikin sahihaini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yakrahu an-nawma qablaha wal haditha ba'daha. Ana magana sallar isha'i. Ce an karhanta yin wato bacci kafin ka yi sallar isha'i, wato ba a san yin bacci kafin sallar isha'i, sannan kuma ba a san zaman hira bayan sallar isha'i. Saboda hadisi ne yana cikin sahih Bukhari, yana cikin sahih Muslim.
To sannan ya ce a mutum ne yake aiki a gidan zakka, ana biyan sa albashi, shin shi ma za a iya bashi kuɗin zakka?
Na'am, idan har yana cikin ɗaya daga cikin wannan rukunai da Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, in fakiri ne za a iya bashi a matsayinsa na fakiri, miskini ne za a iya bashi a matsayinsa miskini. Hakanan ko bashi ya ci ya kasa biya za a iya taimakonsa. Wancan albashi da ake bashi ba zai hana a taimaka masa ba idan yana cikin ɗaya daga cikin rukunan da ake iya bawa zakka.
To wannan yana da tambaya akan matsayin wanda ya je masallacin Juma'a ya zauna a haraba bai nafila ba, ya zauna, menene matsayinsa a wajen Allah?
Idan sanda ya zo cikin masallacin bai cika ba sai ya zauna a haraba, ba komai. Ita haraba ba ta ɗaukan hukuncin masallaci sai idan masallaci ya cika. Idan ya cika to wajen masallaci shi kuma ya ɗauki hukuncin masallaci, don haka abinda ake yi a masallaci in ka zo za ka yi a nan. Saboda haka in ka zo ba za ka zauna ba sai ka yi raka'a biyu. Amma idan ya zanto cikin masallacin bai cika ba sai ka zo ka tsaya a waje ka zauna, wannan babu komai.
To sai tambayar mu kusan ta ƙarshe, wannan ya ce yana son a yi masa bayani dangane da tuban wanda yake cin hanci da rashawa.
To wanda yake cin hanci da rashawa shine ya tuba ya koma ga Allah ya daina. Ya tuba ya koma da Allah ya daina. Ba a cewa abin da ya karɓa duk sai ya mayar wa waɗanda ya karɓa hannunsu. Abin da ake cewa ka mayar shine abin da ka ƙwace wa mutum da ƙarfi, ya zo ka yi amfani da ko makami ko tsoratar da shi ka kwata ko ka yi masa wayo ka cinye kuɗinsa, to wanda shi ake cewa ka mayar. Amma abin da shi buƙatuwa ce yasa dole ya baka, ya haƙura ya baka, to wanda ba a cewa ka kamar riba, kamar wanda ya ci ya yi aiki ya yi amfani abin riba ya zama yana karɓar riba, in ya tuba shikenan, ba a cewa sai ya dawo duk ya mayar wa da kowa kuɗinsa. Sai dai kawai ya guji gaba, kada ya sake karɓar irin wannan.
Tun da bai tasa ya ce a ɗan ja hankali akan ita kanta illar riba ɗin, amin cin hanci da rashawa ɗin ko yaya?
To babu shakka cin hanci da rashawa Allah subhanahu wata'ala ya hana Ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam li ta'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Malamai suka ce wannan aya tana magana akan masu ba da cin hanci. Allah subhanahu wata'ala ya hana, ya kuma kira wannan cin dukiya ne ba bisa haƙƙi ba, da wanda zai bayar da wanda za a bawa, wanda zai bayar dan a bashi abin da ba haƙƙinsa ba, wato abin da ba a bayarwa shi ya ba da cin hanci dan a bashi, ko a bashi abin da bai cancanta ba. In yi haka ya ci ya ba da cin hanci, kuma yana da laifin mai ba da cin hanci. Hakanan shi ma mai karɓa, wanda zai karɓi cin hanci dan ya ba ma wani haƙƙinsa, wato mutum ne da haƙƙinsa amma ya hana masa haƙƙinsa sai ya ba shi cin hanci, ko kuma ya karɓi cin hanci dan ya ba ma wani abin da bai cancanta ba. To babu shakka wannan rashawa ce. Kuma wanda ya ce rashawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu ar-rashi wal murtashi. Allah ya tsine wa mai ba da cin hanci da mai karɓar cin hanci, duk sun shiga tsinuwar Allah. Tsinuwar Allah tana nufin nisantar da mutum daga rahamar Allah. Ma'ana wanda zai zanto sana'ar cin hanci karɓa ko bayarwa, to wannan yana ƙara nesanta kansa ne da samun rahamar Allah, wanda bawa yake buƙatar ta a nan duniya da bayan mutuwarsa a kabarinsa da lokacin da ya tashi za a yi masa hisabi da zamansa na alkiyama. Yana buƙatar rahamar Allah. Duk wanda kuma zai nisanta daga rahamar Allah, to babu shakka wannan ya gama hasara, ya taɓe. Saboda haka rashawa wani abu ne wanda take kashe al'umma, take kashe komai na al'umma, ta kashe zuciyar al'umma. Ma'ana maimakon ya zanto mutane sun tashi sun yi ƙoƙari wajen su ga sun yi abin da ya dace ta hanyar assasa gaskiya a cikin al'umma, ta hanyar sanya ƙwazo a cikin zukatan mutane da karsashi da tashi a hoɓɓasa wajen iya abu, rashawa duk tana kashe wannan. Domin misali, mutumin da ya san cewa in yana neman abu ta hanyar cin hanci zai same shi, to ba zai yi ƙoƙari ya mallaki sifofin wanda ya dace da abin ba. Saboda zai iya zuwa ya mallaki abin ta hanyar cin hanci. Malamin makaranta zai iya samun aikin koyarwa ta hanyar cin hanci, ko da bai iya abin da aka bashi koyarwa ba. Ma'aikaci kwangila zai iya karɓar kwangila ta hanyar cin hanci, ko da kuwa ba zai iya aikin da aka sashi ba. To kaga a nan duk a hankali a hankali kowane rukuni al'umma rushe shi ake yi, domin za a yi ta jingina abin ga da bai cancanta ba. Sannan kuma zai ƙara kashe zuciyar mutane, domin mutane za su ga cewa abin nan zan iya samun shi da ina da kuɗin da zan bayar. Saboda haka ba zai tashi ya koya ba, ba zai tashi ya yi abin da ya cancanci abin ba. Sannan wanda shi kuma zai tashi ya ƙoƙarin cika ƙa'idojin, shi kuma zai ga cewa to a banza in na ma cika ƙarshe ba bani za a yi ba, don haka mai zan sa in wahalar da kaina. Ɗalibai a cikin jami'a in za a iya ba da cin hanci a ba mutum maki ya ci jarabawa, kaga ba wanda zai tsaya ya ƙoƙarin ya gane karatu. Saboda haka kaga cin hanci da rashawa tun daga tushe yake rushe al'umma gaba ɗaya. Zanto rashin gaskiya ta yawaita, rashin abin nan, rashin abin yi ya yawaita, komai zai lalace a cikin al'umma, kuma daga nan al'umma ta ruguje kenan.
Allah saka da alkhairi. Masu kallon da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Fatawoyin Rahma a wannan rana, wanda kuma za mu ƙara tuna masu kallo da sauraro hanyoyin da ake biya aiko da waɗannan tambayoyi. Akwai lambar waya da aka rubuto sako na text message da kuma WhatsApp akan 07036041455, wato 07036041455, sai kuma adireshi na email a fotoyirahama@yahoo.com da kuma dandalin sada zumunta na Facebook a Fatawoyin Rahma. A madadin babban malamin mu a Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a sashen nazarin harkokin shari'ar musulunci na Jami'ar Bayero ta Kano, wanda a kowace rana shi yake kasancewa da mu domin amsa waɗannan tambayoyi. Ni da na gabatar da shirin Nafiya nake cewa madadin wanda suka taimaka wajen samun nasararsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.